A ƙasar Guinea, Prime Minister Kassory Fofana ya jaddada goyon bayan shi ga shugaban ƙasar Alpha Conde a taron da ake sa ran sake tsaye da shugaban karo na uku. Jama'a a arewacin Kamaru na zaman ɗarɗar kuma suna fata za a tsawwala tsaro bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe aƙalla mutum 17 a sansanin 'yan gudun hijira. Uganda, ƙasar da take da al'umma miliyan 42, na da masu coronavirus 1,200 kuma mutum biyar suka mutu tun a watan Maris, tana sassauta dokar kulle. Yayin da mace-mace na cutar coronavirus ke karuwa kuma wajen ajiye gawa ya cika makil a ƙasar Afirka ta Kudu. Babban harkar jana'iza ya koma amfani da kwantena a matsayin wajen ajiye gawa. A Najeriya, wani kamfanin sayar da marsandi na taimakawa majami'u da na'urar zamani na wayar tafi da gidanka saboda wuraren ibadu a rufe suke domin daƙile yaduwar coronavirus.